Press TV, tashar al'umma.
Qur'ani in lokacin da za a ake son bayi su amfana da ita yayi, sai a fito da wani bawan Allah zaɓaɓɓe, sai a yi ma'ilhamata, sai ya watsa ta a cikin bayan Allah muminai, ya jagorance su, ya zama shine murabbinsu mai musu tarbiyya har su shirya. Sai kuma Allah ya yi wa manzon Allah umarni, suwaye ya kamata to a bai wannan amana? Sai aka ga ba wanda ya dace sai iyalan gidan manzon Allah. Shi ya sa ko ga Maulan Musida Abdulkadir Jailani qaddasa Allah sirruhu wa radiya anhu, in kuka duba ta wurin mahaifinsa Husaini ne, ko Hasani, ta wurin mahaifiyarsa Ummul Khairi Husaini, ta wurin mahaifinsa Hasani, nasabarsa ta ƙare wurin Imamul Hassan Mujtaba alaihi salam. Mahaifiyarsa kuma Ummul Khair radiyallahu anha, nasabarta ta ƙare a wurin Imamul Hussein alaihi salam. Kun ga ta ko'ina shi ɗan gida ne. Saboda haka in har mabiyinsu yana ganin shi daban ne da mabiya ahalin gidan annabta, to ya yi kuskure, kuma ko a jahilce ko a nasibance. Shi yasa kuka ga ana samun matsala. An samu waɗansu masu son zuciya daga cikin jagororin ɗariƙa, saboda son abin duniya da son shugabanci, sun ƙi su nuna wa jama'a me ma bambanci tsakanin tafarkin gidan manzo da ɗariƙa. Shi tafarkin gidan manzo fa abu ne rumfa ce babba, kamar a kasuwa ka zo ka tarar da abin da ake cewa stall, abin nan hall. Hall shine ƙatuwar rumfa, a ƙarƙashinta akwai abin da ake kira stall, kamar tebura. To rumfan nan ita ce mazhabin gidan annabta. Abubuwan da suke cikinta su ne waɗannan ɗariƙu da kuma mazhaba ta gidan annabta. Da mazhaba ɗaya ce. Saboda haka su ɗariƙu kamar kwale-kwale ne, boats. In za a shiga jirgin ruwa babba a tashar jirgin ruwa a yi tafiya, to za a ɗibi mutane a cikin boats, ƙananan kwale-kwale, a je a kai su su hau. Kamar yadda in za ka hau jirgin sama daga BI, daga abin nan transit lounge inda fasinja zai jira jirgi ya sauka, to daga nan za a sa ku a bus bus, sai a kai ku gindin jirgi ku shiga. To haka ɗariƙu suke, su ne za su tattara jama'a su kai su wurin iyalan gidan manzo. Saboda haka ba bambanci tsakanin ɗariƙa da mazhabi na gidan manzo, matafiya ta gidan manzo, ta iyalan gidan manzo. Kuma ba bambanci tsakanin sufi da ɗan shi'a. Ku buɗe kunnanku da kyau, ‘yan uwana sufaye, waɗanda aka ruɗe su ake nuna musu sufanci daban shi'a daban, to ana ruɗar su ne, suna kuma ruɗar kansu in sun yarda da haka. Me shi'a ne? Shi'a ita ce wato kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kirawo mabiya jagoran iyalan gidansa, imamul muttaqina wa amiral mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Mabiyansa waɗanda suka sallama wilayar su gare shi, manzon tsira ya kirawo su da wannan. Saboda haka in kana ganin kalmar shi'a wata mummunar kalma ce, to wallahi za ka iya fita daga musulunci. Saboda manzon Allah ne ya kirawo waɗannan al'umma, jama'arsa, wanda Allah ya yaba alqur'ani a suratul bayyinati: innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Waɗanda suka yi imani, suka yi bangaskiya, suka yi ayyuka nagari, wa'ancananka su ne mafiyan halitta gaba ɗaya. Sahabbai sai da aka karanta musu sai suke tunanin, a'a, to ai dan hamu da muke tare da manzon Allah, Mu ne khairul bariyati. To ya kuma aka kuma maimaitawa? To toloji ne irin yadda English ke cewa ta hasilul hasil, ko ta akidi ne? Da dai suka kasa haƙuri, ba su fahimta ba, sai suka tambaye manzo Allah, suka ce wa ma hum khairul bariyati ya rasulullah, suwaye wa'annan mafiya halitta? Sai ya ce Aliyu wa shi'atu, Aliyu da ƴan shi'arsa, ƴan tawagarsa. To kun ga shi ya fara musu suna Muhammad Ali Muhammad wa Abdul Farj. To saboda haka da mummuna kalma ce, manzo Allah ba zai wa zaɓaɓɓun cikin halitta, cikin mabiyansa ba, wanda Allah ya saukar da aya ya musu yabo na musamman, ya yi musu class da category na musamman, da manzo Allah ba zai kira su da haka ba. Na ɗaya kenan. Shi da kansa Allah ya kirawo wata al'umma zaɓaɓɓiya a lokacin Annabi Musa, al'umma Annabi Musa, ya ce shi'atu Musa. Lokacin da Annabi Musa ya zotar da baƙi ɗan Misra yana faɗa da ɗan uwansa bai Yahudu, sai ya zo sai zai karewa ɗan uwan nasa, sai ya mari baƙi baƙi, sai ya mutu. Da Allah ya tashi ba da labari a Ƙur'ani sai ce wannan yana daga cikin shi'arsa, wannan kuma yana daga cikin maƙiyansa. To kun ga maƙiyin Annabi Musa shi Allah yake zaɓa ya so koko masoyinsa? Masoyinsa. Sai Allah ya kira masoyin nasa da shi'a. To kun ga in kuna ganin kalmar shi'a kuna danganta ta da mummuna abu, nan ma kun wa Allah jafa'i. Kun ga nan ma mutum zai iya fita daga imaninsa. Na uku ma ya ce wa Annabi Ibrahim shi ma yana da shi'a, duk a cikin Ƙur'ani yana nan. Saboda haka kai mutum ya tsaya ya tunani kamin ya zagi shi'a. Ko ka ji ana kai ɗan shi'a ne, to ai ita ce musulunci, ko ka ƙi ko ka so, duk lasubancinka ka san shi'a ce musulunci, sai dai in ba ka karanta Ƙur'ani. To wannan bayani ne shimfiɗa, ko da yake na cinye kusan rabin lokacin a shimfiɗa. Zan shiga bayani kai tsaye akan ranar Tasu'a da ranar Ashura za a yi mata azumi. Suna yin azumi a wannan ranakun. In an magana sai su ba da hujja wai wani hadisi ne, wai annabi ya ga Yahudawa suna yin wannan azumin guda biyu, suna murnar ranar da aka yantar da Annabi Musa da jama'arsa, ranar da aka yi wane ne, tatsuniyoyi dai da fina-finai iri-iri wa'anda kawai ba su samu darakta ba ne, da kun samu fim na ban dariya. Wai sai annabi ya ce to ai mu ne auladi Musa, mu ya fi cancanta mu wa Annabi Musa kara mu azumci wannan ranar. Duk ƙarya ne, zancen banza ne. To tunda an ce matsayin sufaye, kuma ni daga ɓangaren Tijjaniya zan ba da misali. An ce tarbiyya daga gida ta kan fara. Wato mahaifina, Allah ya man rahama, yana ɗaya daga cikin manyan shehunai muƙaddamai na ɗariƙar Tijjaniya. Shi yasa zan ba da misali da shi. Wataƙila a cikin mabiyansa da ba su taɓa jin wannan ƙissar ba, su hankalta su wurgar da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda, domin azumin Tasu'a da Ashura ƙwallon mangwaro ne, yunwa kawai ake sha, saboda bai da wani ba su da asali a cikin addinin musulunci. Wata rana yana zaune tare da mahaifiyarmu, suna zaune da rana a falonsa suna magana, sai aka shigo da a guje ana kuka, sai aka faɗi gabansa aka ce masa malam bai da lafiya, bayan da yake ɗan uwansa ne, yayansa. Sai ya tashi ya tafi, da ya je gidan sai ya tarar da shi numfashi sama sama kamar rai ya zo fita. Sai ya ce me ya same shi? Sai aka ce ya azumi ya ɗauka na Ashura, kuma dama ya kwanta, ya ce jiya ya kwanta ya ce baya ɗan jin daɗin jikinsa. To da safe ya tashi da azumin sai ya ji jikin yana ƙara nauyi, yana ƙara nauyi. Sai muka ce malam ka aje azumin nan tunda ba na wajibi ba ne, ya ƙi. To ga shi da yadda jikinsa ya zama. Sai Shehu Atiku sai ya ce masa Ba ma bai san inda yake ba, sai ya ce musu a kawo masa ruwa. Aka kawo, ya shafa masa, aka kana mafifita, ana mafifita, ya ɗan farfaɗo. Sai ya ce a je a tafasa ruwa, a dama kunu a kawo. Sai uwar gidansa ta ce ai dama an riga an dama kununsa, gashi a filas an aje wanda zai yi buɗe baki da shi. Sai ce ku kawo mun kofi. Aka kawo kofi, ya zuba masa, ya zuba masa ga ya rungume shi, yana ba shi a hankali, yana ba shi a hankali, yana shiga, yana ɗan haɗiya, har ta kai ya ɗan fara samun ƙwari. Da ya samu ƙwari, ya ajiyar zuciya, ya farka, ya buɗe ido, sai ya gan shi a hannun ɗan uwansa. Sai ya ce, a wane, yaushe ka zo? Sai ya ce, a ai na ɗan jima. Sai ya ce, ka ga yadda na zama? Sai ya ce, eh, na gani, ai kai ka jawo kanka. Ya ce, ka sani sarai su malam suna gaya mana duk wanda ya azumci Tasu'a da Ashura yana murnar kashe Imamu Husaini. Suwa yake nufi su malam? Malamansu. Malamansu kuma ba su ba ne, su Shehu Muhammadu Salga, su Shehu Abubakar Mijin Yawa, wanda inda ɗariƙa Tijjaniya kake takama da ita, su ne suka reni shehinanka, su suka reni su Shehu Atiku, su suka reni su Shehu Sani Kafanga, su suka reni su Shehu Usman Mai Hula, su suka reni su Shehu Mahmud Dan Gwaggo, su suka reni su Shehu Malam Tijjani Usman, duk su suka rene su. To su da kansu suke gaya musu duk wanda ya azumci Tasu'a da Ashura murna yake na an kashe Imamu Husaini. Shehu Atiku ya faɗakar da ɗan uwansa, ce kana ji su malam sun gaya mana, kai kuma kai dan me za ka yi? Yi ma faɗa. To wannan misali ne. ‘Yan uwana ‘yan Tijjaniya, inda akwai wani wanda ya raƙo jikinsa ya ji wannan ƙissa, in yana tashwishi to ya je mahaifiyata tana nan raye, ya tambaye ta, za ta gaya masa, ba za ta yi makarya ba. To wannan misali da na bayar cewa ta azumin Tasu'a da Ashura yunwa ce, kuma da yawa malaman hadisi sun faɗa sun ce bai da asali. Malaman hadisi waɗanda Allah ya yarda cewa su malaman hadisi ne kuma suna nan a raye kuma tijjanawa ne, sun faɗa. To wannan matsaya ta farko kenan. Wannan ba zan tsawaita zance a kai ba saboda lokaci, minti 30 aka bani. Bari in magana a gurguje a kan Karbala a matsayin mu ta sufaye. Mutane da yawa, kamar yadda na faɗa, suna ganin Karbala ba wata abu a damu da ita ba ce. A Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi sharhin littafin yaban annabi wanda ake kira Hamziya, wacce Imamul Busiri radiyallahu anhu ya wallafa cikin yaban annabi. Kuma Imamul Busirin nan ɗan ɗariƙar Shaziliya ne, almajirin Shehu Abul Hasan Shazili ne, da shi da Shehu Abul Abbas al-Mursi radiyallahu anhu ma almajiran Shehu Abul Hasan Shazili ne radiyallahu anhu. To a wurinsa suka sha, a wurinsa suka sha. Da shi da Imam da Shehu Abul Abbas al-Mursi bacci ne yake raba su, abokan juna ne. Akwai littafi da aka yi na Diwan al-Busiri, duk asirinsa aka kawo, na wani Ahmad bin Muhammad al-Kailani, mutumin Misra da yayi. Ina da littafin, a ciki ya kawo tarihinsa sosai, duk asirinsa sai da ya kawo. Kuma karewa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya jinjina wa Imam al-Busiri wurin yaban annabi, wanda yake cewa wa ma taraka al-Busiri qawlan liqa'il, yake cewa Busiri, Imam al-Busiri radiyallahu anhu bai bar wani abun faɗa ga wanda zai faɗa ba a cikin yaban annabi. To saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana itina'i, ma'ana yana tsantseni, kullum yana kaffa kaffa da kasidin Imamul Busiri, sun yi tasiri a ransa. Wacce ta fi tasiri a ransa ya fi abin nan ita ce Hamziya. Saboda haka ya mata sharhi. A sharhin, an san al'ada ce ta kowane sha'iri in ya zo ƙarshen ƙasidarsa, musamman sha'iranmu na musulunci, sukan yi addu'a su yi tawassuli zuwa ga Ubangiji, kamun kafa da waɗansu wanda suka isa a wurin Allah na waɗansu buƙatunsa da kuma damuwoyinsu Allah ya yi. Da ya zo ya yi tawassuli da Imamul Husaini da Imamul Hassan wal Husaini a wani baiti, Shehu Tijjani, inda yake cewa bi raihani taini dibu ma min kallazi auda atku mazahara'u, ya ce ina tawassuli da sanyin idanka guda biyu, Imam al-Hasan da Imam al-Husaini, wanda ƙanshinsu Sayyidatuna Zahra alaiha salam ita ta samar da shi, ma'ana haskensu shiriyarsu da suka zo da ita, saboda duk a'imma daga jikinsu suka fita. In kuna cewa wai mu 'yan Shi'a mun fi fifita Imam Husaini, zancen banza kuke. Ai Imamu Aliyu Zainal Abidina shine imami na uku. Sauran imamai taran gaba ɗaya jikokin Imam Hassan ne. Mahaifiyarsu da ta haifi iyayensu, matar Imam Aliyu Zainal Abidina, ‘'yar Imam Hassan ce. Saboda haka in mutum zai ruju'i ya je ya yi nazari da me za a ba shi amsa. To a cikin wannan hamziyar da yake magana, ya gangaro ya gangaro har ya taho cikin maganar Imamu waƙiyar Karbala. Abin da ya sa na zo da wannan littafin shine wanda Shehu Tijjani ya sharhi ƙasida ta Hamziya. A ciki ya kawo matsayin da a'imma suke da shi, wanda ba wanda yake da wannan matsayin a cikin annabawa mursalai ko mala'iku muƙarrabai. Shehu Tijjani ne ya faɗa da kansa, inda Imamu Malik yake cewa shi ba wanda ya isa ya sa ya fifita wani akan Sayyidatuna Fatima. Sai Shehu Tijjani ya bayani ya ce abinda Imamu Malik yake nufi, a lokacin al'ummar musulmi ta yi ittifaqi ta raja'a kan Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salam daraja. Shi kuma Imamu Malik ya ce bai yadda ba akan wannan matsayar tasa, shi ne fuska taimaka bita da kulla suka kashe shi. Amma an zo magana da ai kan ƙarya aure shi, ƙarya ne rufe muku suke, dan ya fifita Sayyidatuna Fatimatu Zahra ne. Sai Shehu Tijjani ya fasa kwai ana da aka zo sai aka shiga maganar Karbala. Shi littafin nan Al-Irshadatur Rabbaniya fil Futuhatil Ilahiyya li Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijani, alamatun alhamdiyyah li Abi Abdullah al-Busiri, ana samun sa a kasuwar Kurmi, amma yana da wuya. In ka samu abokinka da yake da shi kana so ka duba, to ka fara daga shafi na 121 ka tafi har zuwa inda aka ƙare maganar Karbala. Za ka ga bayanin Shehu Tijjani. Za mu zo baiti kamar uku da na yi wurin baiti 14 duk zan yi bayani, amma ba lokaci, dole in baiti uku kawai zan yi, saboda ga malam miji gwalagwalan da shi ma zai faɗa. Ya ce min shahidaini laysa yusini ya tsafu masabaihi ma wala Karbala. Kowa kan ina ne tsaf tsaf nan ne inda Imamu Hussein ya yi shahada a Karbala, wani wuri ne a sahilin Furat kusa da Iraki. Sai ya ce baitocin da nake rerawa masu yawa ba za su mantar da ni wato Imamul Husaini ba, wanda Yazid ɗan Mu'awiya ya kashe shi. Sai ya ce ba zai mantar da ni kai shahidai ni guda biyu ba, masu shahada guda biyu. Mai shahada na farko shine Imamul Hasan al-Mustafa alaihi salam. Sai ya ce amma Hasanu, amma shi Imamul Hasan al-Mustafa alaihi salam faqatalahu Muawiyata, wa zalika annahu ba'atha ila zawjatihi in saqatu samman qatilan aqaha mi'ata alf. Yace shi Imamul Hasan al-Mujtaba Muawiya ne ya kashe shi. Gashi na a cikin Shehu Tijjani ne yake sharhin maganar sa ce, an mun faɗa kuna cewa muna zagin sahabbai, ba zagin su muke ba, maganin kar a ji kar a fara, wannan takin tarihi kenan. Yace yayi mata alƙawarin in ta ya bata da guba, yace in ta samar guba, yace ya mutu zai bata dirhami 100, 100,000, sannan kuma zai aura mata ɗansa Yazid. Da ta gama aikinta na iya ta je sai ya ce dirhami dai gashi, amma ɗana ba zan aura miki shi ba, wacce ba ta ji kunyar ta kashe ɗan manzon Allah ba ita zan baiwa ɗana. Kun ji sharri na mugayen sarakai. Ba wai kowane sarki ba, akwai masu adalci, har yanzu akwai sarakai masu adalci. To Yace fasa qat samman qatilan, ta shayar da shi guba mai kashewa. Yace alaiha wa alaihi la'anatullahi. Kun ji abin da Shehu Tijjani ya faɗa, da ita da shi ɗin wanda ya sa kan la'ana Allah ta tabbata a kansu. Saboda haka in kun ce mu muna zagin sahabbai, in faɗa tarihi zagi ne, to nan shehi na Shehu Tijjani wanda nake takama da shi, ta ƙarƙashinsa nake son ya kai ni wurin waɗannan a'imma, to da kansa ya tsine wanda ya sa aka kashe Imam Hassan da wacce ta kashe. Gashi nan in kana musu, inda ba miciji, ga miciji ba a nuna ja, inda kuma ba ƙasa nan ake gardama kokawa. Ka je ka samu littafin a kasuwar Kurmi, in ba ka samu ba, domin yana wuya ka samu abokinka wanda yake da himma, in ka samu ka duba shafi na 21 zuwa na 22. Sai yake cewa fa hadha shahidul awwal, wannan shine shahidi na farko. Wa shahidu sani, shahidi na farko na biyu, al-Husayn alayhi salam, shine Imam Husayn alayhi salam, qutila bi Qaffi, ya ce an kashe shi a Qaf min Karbala, a Karbala, wa huwa makanun mashhurun bi sahilil Furat, ya ce wuri ne mashahuri sananne a gabar Furat, kogin Furat, min nahiyatul Iraq, daga nahiyar Iraki. Wa hunaka qutila, ya ce a nan aka kashe shi fi 500, a cikin runduna ta mutum 500 alaihi salam. Yace fihim, a cikin wannan rundunar mutum 500 akwai mutum 73 na daga Bani Hashim. Daga cikin 73 nan 17 ‘ya'yan Imamu Ali ne alaihi salam. Yace wal qadiyatu mashhuratun, ya ce wannan qadiya shahararriya ce, la naqilu bi zikriha, ba za mu tsawaita ambatanta ba saboda tsawon lokaci. Yace wa qaffu huwa makanun khasun bi Karbala, qaffu wani wuri ne ke ɓaɗe a Karbala, nan Imamu Husaini yayi shahada. Za ku ji wata waƙa da Basun Karbala yake ta Husain al-Amili, ya ilahi ya Ali, ya Muhammad ya Ali, ya Amir Qaf Ali. To Qaf yake nufi, ya yi wa halar Allah yabo, ya halarar manzo Allah yabo, ya halar Amir al-Mu'minin da rabu. Qaf nan ne inda ake an kusa. Saboda haka sai ya ci gaba ya ce ma ra'a fihi ma zima maka mar'usun wa qad kana ahadaka ru'asa, in ji Imam al-Busiri. Sai Shehu Tijjani yayi sharhi, ya ce akhbara an qatlihima. Imam al-Busiri radiyallahu anhu kuma ya ba da labarin kashe Imam al-Hasan wal Husaini alaihi assalam. Me yake cewa? Ma ra'a zima maka ya Rasulullahi, ba su kiyaye martabarka ba da darajarka, ma'ana ba su ji kunyarka ba, suka kashe maka wa'annan ‘ya'ya naka. Ya ce khanu ahadan nabiya wa qad khana ahadaka ru'asa, shugabannin sun ha'inci manzon Allah, sun ci amanarsa a cikin kashe waladaihi, ‘ya'yansa guda biyu. Ya ce waɗanda suka yi wannan kisan da shi ɗan da uban, la'anatullahi alaihim, da su mabiyansu gaba ɗaya. Azun nabi sallallahu alaihi wa alihi, sun cuci manzon Allah bi qatl waladaihi, saboda kashe ƴaƴansa biyun nan da suka yi. Yace wala izayata azamu min zalika, Shehu Tijani ya ce ba izayar da tafi wannan ga manzon Allah. Wa qad qala Allah ta'ala innal ladzina yuzuna la rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah, zuwa ƙarshen aya. Tana nan a cikin Raf'un Niqab ba. Shehu Tijani ya ce Yazid bin Muawiyata mal'unun fin nari, ya ce saboda me? Ya cuci manzon Allah, ya ce ya kashe Imamul Hasan wal Usaini. Yace wace izaya ce tafi kashe Imamul Hasan wal Usaini ga manzon Allah? Saboda haka mutum nawa ne nan suka yi kisa ɗa da uba? Kun ga wannan la'anar da Shehu Tijani yana nufin dubin kar ku wani abu ku ce wancan wai ya zauna da Annabi sahabi ne, kar ku cuci kanku. Wallahi akwai magana da yawa, amma a yi haƙuri, an ɗaga min red card. A yi haƙuri, in Allah ya yarda Zan ɗau bashi duk ran da wani wata munasaba inda rai da lafiya ta zo zan ci gaba, domin akwai magana wanda in na amayar da su mutane da yawa za su sha jinin jikinsu, kuma masu rabo za su rabauta. Abdalul wudda wal nasihata fil qurba wa abdal dababa hannafiqa, ya ce sun canja wato soyayyan nan da kuma nasiha da Allah ya musu alqur'ani, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, sai suka canja suka canja ta da kiyayya da kuma nasibanci ya motsa musu na kiyayyan nan, suka dage sai da suka ga bayan waɗannan ƴaƴan manzon Allah guda biyu. To gaskiya dole ne zan tsaya a nan, ba na son a kuma zuwa ɗaga mun red card, kuma muna son mu mu ƙaru da abin da malam zai faɗa. Insha Allah in Allah ya kai mu da rai da lafiya a wata ƙabiya in ta zo makamanciyar wannan, na yi alƙawari zan ƙarashe abin da na niyya, kuma dama na rubuta ma takarda a kai, ba za a karanta ta ba, tana da tsawo, na bata a gida. To wa akhiru da awaina an alhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على محمد وآل محمد. هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزكي. هيها.
Misbahu.
In faɗa maka matsayin Shehu Abdulkadir, sai in faɗa maka matsayin Shehu Abdulsalam Asmar, sai in faɗa maka matsayin Abdulwahab Sha'rani, sai in faɗa maka matsayin Mujaddidi ɗan Fodiyo Usman ɗan uwansa Abdullahi Gwandu. Na karanta maganganun Shehu Tijjani wanda ya a nan Shehu Abdul Jabbar ya kawo. Na karanta maganganun Shehu Ibrahim na Kaulaha wanda shi ma ya yi su akan Karbala, amma na ce ba zan bi ta kansu ba tun da Dr. Sunusi zai yi magana a kansu. To a gurguje zan kawo muku ni abinda manzon Allah ya faɗa. Wannan waƙi'a bayyanarta ta fi komai bayyana cewa za a yi waƙi'ar Karbala, za a kashe Imamul Hussein. Wallahi idan ko sallah ba ta samu hadisai masu ƙarfi masu yawa irin wannan ba, idan kuma ka ce za ka cire maganar Karbala da kisan Imamul Hussein a musulunci, to sai dai ka ƙona littattafan musulunci gaba ɗaya. Kuma malaman hadisi, amma yanzu kaɗan daga ciki zan faɗa saboda ba lokaci, a gurguje zan yi. Daga wanda suka ruwaito kisan Imamul Hussein akwai al-Imamul Hakim, akwai Imam Ahmad dan Hanbali, akwai Imamul Baihaqi daga Ummul Fadl bint al-Haris, Ishaq dan Rahawayhi, wata hanya ce wannan. Baihaqi Abu Na'im daga Ummu Salama, Baihaqi Abu Na'im daga Anas ibn Malik, Ibn Asakira daga Muhammad ibn Amr bin Hasani, Ibn Sakani, al-Imam al-Baghawi, Abu Na'im daga Suhaimu ibn Anas ibn al-Haris, Baihaqi daga Abi Salama bin Abdurrahman bin Hassan, Baihaqi har yau daga Sha'abi, Hakim daga Ibn Abbas, Abu Nu'aymin daga Asbag ibn Nabatata, Imam Ahmad har yau daga Baihaqi daga Abdullahi bin Abbas, Baihaqi Abu Nu'aymin daga Busrat al-Asfi, Baihaqi Jamil bin Murra, Baihaqi Abu Nu'aymin daga Sufyanu daga kakarsa, Baihaqi har yau daga Ibn Mushar daga kakarsa, daga Ummu Salma zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ji an yi kiran sallah. To yaya wannan abin zai yi aka makalla? Dama da kai da ka sani dakta kawa, ni ma ka bani lokaci na daban. Kuma sannan in za a yi ina shawarta ku dinga zama ƙarfe 4. Yanzu kun ga dai kurin hanya na faɗa muku ba isnadin na kawo ba. Wane in canja maka sanadi, abinda malaman hadisi suke ce masa tahwilu sanadi. Wane ya kawo in canza in ce tahwilu sanadi, wane ya kawo in canza. Amma bara in faɗa hadisi guda ɗaya da shugaban sufaye ya faɗa akan wannan abun. Ummu Salma ta ce ittaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yau. To da ka da a gama kiran sallah, to shi kenan.
Wannan Ummu Salama mai ɗakin manzon Allah ce, ta ce manzon Allah ya kashe gida wataran, ma'ana ya ɗan yi bacci, sai ta shigo sai ta ga manzon Allah ya farka. A lokacin yanayinsa sai zama kamar mai kasala, kuma a hannunsa ga wata ƙasa ja yana jujjuya ta. Sai Salma ta ce masa, ma hazihi turbata ya Rasulullah, wannan turbar mece ce? Qala akhbarani Jibrilu inna hadha ya'ni Husaina yaqtulu bi ardin yuqalu laha Karbala. Tace Jibrilu ne yazo ya gaya mu, manzo Allah ya gaya masa, yace wannan dan naka, ya nuna Husaini yana hannunsa, yace to al'umma ka za su kashe shi a gurin da ake ce masa Karbala. Sai manzo Allah ya ce faman shahida zalika minkum falyansurhu, duk wanda ya halarci wannan waƙa ta Karbala ya tafi Husaini, ya taimaki Husaini. Lokacin da Husaini zai yi kururuwa yana hal min nasirin yansuruna, manzon Allah ya ce ku taimake shi. To ya isa ka kuda ka saboda ba mu da lokaci. Manzon Allah ya ce sanda Husaini ya faɗa haka ku taimake shi. Man shahida zalika minkum falyansurhu. Injina na Ummu Salma tace mijinta manzon Allah ya faɗa. A wata ruwayar manzon Allah ya ce ka'anni anzur ila kalbin aika'a fi yalubu fi dima'i ahli baiti, kamar ina kallon wani bakin gare ya tafi yana lallagi a cikin jinin ƴaƴan ɗakina. Masu ruwaya suka ce huwa Shammar bin Zuljawshin, shine Shammaru la'ananne ɗan Zuljawshin wanda yake lallagi a cikin jinin ƴaƴan manzon Allah. A wata ruwaya manzon Allah ce inna ibni hadha yuqtalu bi ardin yuqalu laha Karbala. Wannan ɗan nawa in ya faɗa sai ya nuna shi, ibni haza, wannan ɗan nawa za a kashe shi a gurin da ake ce masa Karbala. Kamar shi da to ga shi, faman shahida minkum, faman shahida zalika minkum falyansurhu, wanda ya rasu kisansa ya taimake shi. To ruwayoyi ne da yawa, amma mu tafi a gurguje. A wani hadisi Ummu Salma ita ta zo gaban manzon Allah ta ce ta yi mafarki wanda ya razana ta. Manzon Allah ya ce me kika gani? Ta ce kamar na ga an yanko wani yanki daga jikinka an wullo min a ɗakina. Sai ya ce mata alheri kika gani, faɗi mutu ce za ta haihu, kuma idan ta haifa abin da ta haifa a ɗakin ki za a raine shi. Bayan kwanuka kaɗan sai faɗi mutu ta haifi Husaini. Ana haifar Husaini aka yi buɗe haihuwar imami, sai manzon Allah ya ce da Ummu Salama to ga alƙawarinki da Allah ya miki, ga Husaini. Ya ɗauki Husaini ya danƙa mata. Ta ce wata rana manzon Allah yana ɗaki ga Husaini a zaune, sai ta manzon Allah yana duban Husaini, yana masa wani irin kallo da bai taɓa masa ba. Ga idanun manzon Allah tana zubar da hawaye. Sai ta tambayi manzon Allah me yasa, me ya faru haka? Sai manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ya faɗa min al'umma ta za su kashe wannan. Na tambaye su sun ba da gaskiya da ni? Ce sun ba da gaskiya da kai, suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma za su kashe wannan ɗan naka. Manzon Allah yana kuka yake faɗan wannan abu. Abin da zai ba ku mamaki, yanda manzon Allah ya dinga launanta kisan Imam Hussein, ya faɗi can ya faɗi kamar bai faɗa ɗazu ba. Haka aka dinga turo masa mala'iku daban-daban. Akwai sanda mala'ikan da yake kula da garuruwa ya nemi izinin Ubangiji, sai yana so ya je da manzon Allah. Ya taho da manzon Allah, suna tare da manzon Allah. Manzon Allah ce Ummu Salma ki tsare ƙofa, kar ki bar kowa ya shiga. Ummu Salma ta tsare ƙofa, tana cikin tsaron ƙofa suna gani da mala'ikan garuruwa, sai ga Al-Husaini ya zo zai shiga, sai tarar ta ɗauke shi tana masa wasa, tana sakatar da shi, tana masa irin rawa da ake wa ƙananan yara, saboda kar ta bar shi shiga wajen kakansa. Sai ta ga yana tirjiya ya ƙi karɓar wannan rarrashin, shi gurin annabi zai ji. Da ta ga zai kuka sai ta bar shi ta ce shiga.
Yana shiga minti ɗaya sai ta ga manzon Allah ya ɗauko Hussein yana kuka ya fito a cikin damuwa. Ta ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ji'ultu fidaka, ina fansaka da ran tsohuwata da tsohuwata, ni fansaka ce annabi. Kai ka ce mana kar mu, kar ka ce mu kar in bar wani ya shiga nan gurin, bayan ka hana ga Hussein ya zo ga umarninka. Na tare shi kuma zai kuka, na tana faɗin ka cewa duk wanda ya sa Hussein kuka sai Allah ya babbaka shi a wutar jahannama. Ta ce ban cire haƙuri a wutar jahannama Rasulullah, shi yasa na bar shi ya shiga, domin za ka iya karɓa ta gaban Allah, amma in saka Hussein ya zubda hawaye, to ina kuma tuna wannan magana taka, sai na ɗauki abin da ya fi sauƙi in saba umarninka in bar shi ya shiga, duk abin da ya faru ya ƙwace ni a gaban. Bayan ta haka ko ta kanta annabi ma bai ba. Annabi ya fita cikin sahabbai yana kuka ya ce musu ku Allah ya faɗa al'umma ta za su kashe wannan kan nawa, kuma sun ba da gaskiya da ni in ji Rasulullahi. Haka annabi ya ta wannan hakila, za a kashe Husaini, za a kashe Husaini. In kuma an tashi sai ya faɗi gurin, a gurin da ake ce masa Karbala, za ta karbin wa bala'i, za a kashe Husaini, za a kashe Husaini, za a kashe Husaini. Haka annabi shugaban sufaye, wannan shine shugaban sufaye na farko, almarji'ul awwal na farko annabi. To gashi ya faɗa za a kashe shi, yace wanda ya ga Husaini a lokacin ya taimake shi. Kaga yanzu ba sai na samu accreditation daga Shehu Qadir ko Shehu Tijjani ba. Na gaba da Abdul Qadir da Tijjani ya ce in na ga Husaini a lokacin in taimake shi. Da ban ga Husaini a lokacin ba, yanzu na zo shi yasa na daga cikin Ansarul Husaini. Ina cikin wanda za mu fanshi Imam Husaini bi anfusina wa arwahina. Lokacin sallah yayi? Na? To saboda haka ba lokaci, yanzu zan tsaya a iyana. Na faɗa muku abin da shugaban sufaye, asalin sufaye ya faɗa. To duk abin da kaga an yi sharhin wannan magana ne. Busiri da ya zo ga malam ya kawo baitukan. Da ni na yadda na ɗauko su tun daga farko na ɗauko su ya Abal Qasim inda yake gaisuwa ga manzon Allah. Hikima ta ta ɗauko wannan in faɗa muku Busiri gangariyar ɗan ɗalibin su ne. Da ya ce Abul Qasim, daga nan da ya gama yaban manzon Allah wa ya ce, sai ya koma kan Ali ibn Abi Talib. Daga ya gama Ali ibn Talib kuma sai ya koma kan Raihana fihi. Da ya gama sai ya tafi ya yi sukuwa ya saki linzami ya tafi kan Karbala. Ya ce sun ci amana karu a sa. To a nan abin farko da za ka kalla, ya faɗi manzon Allah. Me yasa bai faɗi wani daga cikin sada da ba sai faɗi Imamu Ali? Ya faɗa Abubakar ko Umar? A can baitukan gaba wajen bayan baiti 10 kan ya faɗa Abubakar ko Umar. Da ya gama ya faɗi waɗannan shahidan guda biyu. Me yasa tsoron abu su yake ji? Gaskiya yake faɗa maka, in ka cire annabi sai Imamu Ali, in ka cire Imamu Ali sai waɗannan. Sai da ya gama kuma sai da kan tsarin Ahlus sunna kuma ya faɗa Abubakar, Umar, Usman, ya faɗi ya ci gaba da wannan abu. Amma sai da ya faɗa muku wa kad hana ahadu ahadaka ar-ru'asa'u, ya ce shugabanni sun ci amanar ka annabi. Su waye shugabanni? Wannan cin amana tun daga yaushe aka ci amanar annabi? Kafin saƙifa akar makalla, tun daga raziyatu yawmul khamis, raziyatu yawmul khamis daga haifi saƙifa, tun daga wannan lokacin ka ga abin da yaya na faɗa. Na faɗa muku a can saƙifa, kuma na ce muku mahaifina bai yi abin da aka yi a saƙifa ba, domin bai zauna da malam mai garaje da malam baban asibiti da malam Abbas ya zama halifan ma Nasir ba, sai ƴaƴansa su je zama halifofin ubansu. Su suka fi cancanta da kujerar babansu. Shi bai yarda da saƙifa ba, aikinsa ya nuna kuma ya mubaya'a. Shi ne farkon wanda ya mubaya'a, ya ce ya yi canfa ya bi ‘ya'yan Shehu Nasiru Kabara. Hannu ma da nake jikansa in ya gani wala sai ya matsa mun shimfiɗa na zauna kafaɗa da kafaɗa da shi, saboda yana kallon ɗan jikan Shehu Nasiru Kabara ne. Malam ni kaɗai ne ɗansa da nake zama kafaɗa da kafaɗa da shi, mu ci abinci tare da shi, saboda in ya gani malam Nasiru yake gani. Wata rana wanmu malam Sammani ya taɓa daka mun tsawa in tashi daga gurin, sai daka masa tsawa ce bar shi. Ƙaninsa Alhaji Ƙarami ya taɓa tashi na daga gurin, sai ce Alhaji ƙyale shi, shi Shehu Nasiru Kabara yake gani. Saboda shi yasa da ya mutu na rasa wajen wasan je a gida.
Na saba shimfiɗa ɗaya muke zama da shi, kafaɗarsa tana dukan kafaɗata, hannunsa yana shafar hannuna, muna cin abinci. Sai mun gama sannan duk wanda zai ci ya ci ragowa ta. To kaga tun daga ranar Raziyar Yawmul Hamis Sa'ifa aka yi wannan abu, kuma ta tafi ta tafi ta tafi har abin da aka yi kuma a lokutan da aka yi. To Busiri ya kawo wannan abu, amma bara mu faɗa muku lokacin, bara mu faɗa muku baiti guda ɗaya na Shehu Abdul Qadir da shi zan cika. Inda za ka faɗa wannan wilayar ta cikin 'ya'yan Annabi cewa ya walanal wilayatu min alastu bi rabbikum wa imamuna al-mahdi fa huwa khitamuna. Mu ma haka muke a ɗariƙa Kadiriya, mu ɗora hannu mu taɓa kanmu. In aka faɗi 'ya'yan Fadima ya ce wala nan wilayatu min alastu bi rabbikum, wilayar musulmi tun alamul arwahi ba a cikin alamul ajsadi ba take gidan manzon Allah, kuma har ka gangaro Imamul Mahdi fa huwa khitamuna. Mahdi shine ƙarshe tun daga alastu bi rabbikum alamul arwahi aka shigo alamul ajsadi, in ji cewa Qadir. Wannan baitin sa ne daga lokaci kasidar zan da in kaɗa muku, za na ga baiti ɗaya a ciki wanda muke kullum sai mun yi ko mu ɗora hannu a ka. Kuma Shehu Nasiru Kabara ya ce wala yuqaddabu siwa baniha wa qalla ma li ghairiha yudiha. A cikin muqamin wilaya ba a hawa kudubaniya sai dan Fadima. Kaɗan ne ba ɗan Fadima ake ba kudubaniya irin Salman Farisi wanda suka narke suka zagonye a cikin 'ya'yan Fadima. To zan tsaya a nan gurin saboda babu lokaci. Amin. Akara.